Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
Yanzu kuma an baka Excel sheet ne, an baka aiki a Excel kamar haka yadda kake kallo. Bari mu ɗan ƙara buɗa shi kaɗan. To, aikin daga wani makaranta ne mai suna Hausa Code Academy, wadda take koyar da Excel da Hausa da kwamfuta da Hausa. Sai aka ce wannan jarabawan ɗaliban ne na maths, tunda kun san kwamfuta ma maths ne ai. So, amma wannan theoretical mathematics aka yi test ɗin. Bayan an yi exam ɗin, sai aka zo aka yi marking ɗin score ɗin kamar haka. Gashi nan. An yi marking ɗin score kamar haka. An ce Salihu Yusuf ya ci 75, Yusuf Sani ya ci 37, Yusuf Inuwa 85. So dukansu dai ga kalan marking ɗinsu. Kuma akwai criteria. Bari in zo nan in rubuta criteria. Criteria ɗin shine, criteria shine idan mutum ya ci makin less than 40, ma'ana ƙasa da 40, ya faɗi, F ne. Bari in sa grade a nan. So idan kuma ya ci greater than 50 kenan, greater than 50 ya zama cewa, ko kuma bari in gyara abun dai nan haka ya kamata ya zama greater than 45, greater than 40 E ne. Nan kuma greater than 45, daga kan 45 ya sama, greater than or equal to 45 yana da D. Greater than or equal to 50 yana da C. Greater than or equal to 60 yana da B. Greater than or equal to 70 yana da A. Greater than or equal to 80 yana da A plus. A plus. To, yanzu a nan dai wani tsari ne ake so mu yi marking. In mutum ya ci ƙasa da 40, less than 40, F ya ci. In kuma ya ci sama da 40, E ne. In kuma ya ci sama da ko daidai da 45, daga kan 45 ya sama kenan, greater than or equal to, daga kan 45 ya sama, D. Daga kan 50 ya yi sama da 50, C. Daga kan 60, kun ga nan daga kan 50 ya yi sama da 50, akwai 51, akwai 52, akwai 53, har 59, sai tukunna ya zo nan, nan kuma 60 ne muka sa. Daga kan 60 ya yi sama da 60, B. Daga kan 70 ya yi sama da 70, A. Daga kan 80 ya yi sama da 80, A plus. A nan idan kana so ka yi wannan aikin, abun da zai maka aikin nan ifs ne. Ifs ne zai maka aikin. Ko ka yi amfani da ifs ko kuma ka yi amfani da nested if. Kar ku damu, za ku fahimci wannan maganan, kar ka ɗaga hankalinka. Yanzu bari in fahimtar da kai menene ifs. Idan ka fahimci menene ifs, zan zo nan wajen cikin wannan sheet ɗinmu na business ɗin, nan Indian supermarket, a nan za ka gane yadda ake amfani da nested if kuma. Amma yanzu bari in koma tukunna. To if ɗina dai shine idan ka zo ka ce equal to a nan, ka ce wa computer equal to, sai ka ce ifs, bari in yi amfani da capital letter, ifs da s a jiki haka. Wannan ifs ɗin mai s ɗin yana nufin if ɗin suna da yawa ne, ba kamar wanda na koya muku a bidiyon da ya gabata na wancan satin ba. Wannan ifs ne, if masu yawa kenan. So a nan logical test na farko kun ga ya sa 1, yana gwada yana karɓan su da yawa kenan. So logical test ɗinmu na farko shine nan yana saitin B ne, nan kuma na saitin 4. Sai ka ce B4 is greater than, bari in fara daga ƙasa dan ɗauko daga A plus nan, daga is greater than or equal to 80. Daga kan 80 kuma ya sama da 80, to sai aka ce value if true, in gaskiya ne menene? Sai mu sa a bawa yaron A plus. Sai a quotation kake sawa, kar ka yi kuskure, kar ka yi mistake ka ƙi sa quotation ɗin, ka sa shi. Kana kallo a ƙasa an rubuta maka wai value if true 1, sai mu sa comma. Computer sai rubuta a ɗan ƙasan nan, sai rubuta logical test 2, ma'ana yanzu kuma in haka bai yiwu ba to me da a sake gwadawa? To yanzu kuma sai ka ce B4, sai in duba wannan greater than or equal to 70, ya girma ko daidai da 70, daga kan 70 ya yi sama, greater than or equal to 70, a bashi mene?
Me da ba shi in gaskiya ne? Kwamfuta, ka ba shi A. Comma, if, sorry, ba ka sa if ba, sai mu sake B4 is greater than or equal to kuma 60. Farko mun yi na 80, gashi anan. Wannan na 80 shine na farko, B4 greater than or equal to 80, daga kan 80 ya sama ba shi A. In ba haka ba, a duba B4 ɗin kuma. Kwamfuta, ka sake leƙa B4, ya girme ko daidai ke da 70, daga kan 70 ya sama a bashi B, gashi nan, a bashi A kai, nan A plus ne, nan kuma A. Ka sake duba B4 kuma, still daidai da 60 ko kuma sama da 60, a basu mene? A basu B. Sai ka sa B haka, comma, again sai ka ce B4 kuma is greater than or equal to, still da na farkon kake dubawa, duk lissafin ka akan na farkon ne, kwamfutan zai maka sauran da kanshi. B4 is greater than or equal to 50, then a bashi mene? A bashi C. Again, B4 is greater than or equal to 45, a bashi mene? 45 D ne, a bashi D. Again, B4 is greater than or equal to 40, a bashi mene? A bashi E. Sai ka sa a quotation, kar ka manta. Sai kuma mene? B4 is less than, na ƙarshe less than ne, in yayi ƙasa da 40, yana ƙasa da 40 ya faɗi ne, 39 ko 39.5 F ne, F ne. So sai ka rufe bracket ɗinka, rufewa ɗaya za ka yi, ka danna enter. Kun ga wannan A ce. Ga formula nan a formula bar ɗinka, nan sama shine formula bar ɗinka. In ka kalle shi da kyau za ka lura. So yanzu a nan kenan, bari in danna enter mu dawo. Idan ka zo nan kana so kwamfuta ka maka na sauran, sai ka zo nan ka yi haka, shikenan ka gane wa'inda suka ci. Wannan A ya ci, wannan F ne. Kun ga ta ce wannan gashi nan 75, 75 ya ci A, 37 ya ci F, 85 kun ga A plus ne, 84 ma A plus ne, tunda A plus ɗin dama gashi a nan wajen, nan wajen daga kan 80 yayi sama shine A plus. Gashi nan wannan E ne 43, ga F a nan, ga D, kowanne akwai shi. Ga remark nan, remark kuma shine ya haye ko ya faɗi. To wannan abu mai sauƙi ne kawai. Sai ka zo ka ce bari mu yi amfani da if mai guda ɗaya kawai, equal to, mu ce if, if mai guda ɗaya wajen duba ya haye ko ya faɗi. Kawai if, idan B4 ɗinmu nan wajen kenan inda number na yake, idan B4 ɗinmu is greater than or equal to 40, in kawai ya kai 40 ko sama da 40, to a sa masa ya haye, passed. So pass ne. Else, in ba haka ba kuma fa, idan B4 bai girmi 40 ba kuma bai daidai da 40 ba, ba daidai da 40 ba ne, balle ma a ce ya girmi 40, kawai fail ne. Sai ka sa shi a quotation, kar ka na manta da quotation, fail, sai ka rufe bracket, shikenan. Yanzu kawai kwamfuta a nan wajen zai gwada wayanda suka yi passing da wayanda suka faɗi ne. In dai ba F ka ci ba, to ka haye. Ko a makaranta ne, in dai aka ce an manna result, ko E ka ci a course, ka haye course ɗin. So abin da muke so a gwada mana kenan, in ya haye ya haye, in ya faɗi ya faɗi. In ka danna enter, kun ga wannan pass ne. In ka zo ka sake irin dai bidiyon mu da ya gabata, shikenan, ga wayanda suka yi passing, pass, ga masu fail, ga masu pass, ga pass, ga pass, ga pass, duka ga sunan da yawa dai. Idan ka zo nan ka ce na ƙarshen nan ai an yi mistake ne, 38 ya ci, 38 ta ci. In ka danna 38, kana danna enter, ga ta nan ta koma F, ta koma fail, F ne. In ka ce a'a 88 ne, ta koma A plus. Kun gani? So haka ne yadda ake amfani da if. A satin da ya wuce muka yi a nan, mun sake maimaita shi nan, ga if nan, ga kuma ifs. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like button kuma ka yi subscribing wa channel ɗinmu, duk da dai ba mu gama ba. A cikin wannan sheet ɗin kuma, a cikin business ɗin nan, shi kuma muna so mu kalli da ake aiki da nested if ne. Menene nested if? Nested if shine if statement inside another if statement. If statement a cikin if statement, ma'anansa kenan. A hankali za ku koyi wannan, amma dai yanzu bari muku bayani.
Wannan sheet ɗin farko nan, bari in goge wa'innan lambobin. Bari na goge su na yi clear. A cikin programming, sorry, a cikin Microsoft Office Excel, ku yi haƙuri, programming ya kama bakina. A cikin Microsoft Office Excel akwai yadda ake sa function a cikin function. Da mu yi magana akan wannan a hankali. Anan idan ka zo ka ce equal to, wani aiki aka bani yanzu a cikin wannan sheet ɗin, Indian supermarket, ana so in samo less than 50 suna da discount ɗin babu. In mutum ya sayi kaya a nan wajen kuma kayansa, kuɗin da aka sayi kayan ƙasa da ₦50 ne, to babu discount, discount ɗinsa zero ne, ba masa ragi ba. Idan kuma mutum ya sayi less than or equal to 100, in kayan da ya siya ya kai na ₦100 ko ƙasa da 100, ma'ana ya girmi 50, tunda an ce ban da 50 a nan, ƙasa da 50 babu discount. Daidai da 100 ko kuma ƙasa da 100, less than or equal to 50, 100, daga kan 100 ya yi baya, 90, 80, 70, 50, amma ban da ƙasa da 50 ɗin, su kuma a masa 5% discount. Idan kuma ya fi 100, yana da discount ɗin 10% ya yi sama. To ya za mu yi wannan? Yadda za mu yi wannan shine, idan ka zo nan sai ka ce equal to, sai ka ce if, bari in sa shi a capital letter, if, idan nan wajen B3 ɗinka, kuɗin farko na B3 ne, yana saitin B, ga B a sama, kuma yana saitin 3, Ali Ishaq sunan mutum na farko, B3, sai ka ce if B3 is less than 50, idan B3 ya zama less than 50, kun ga na sa less than 50, ƙasa da 50, comma, me muke so ya faru? Kwamfuta, ka danna masa zero a wajen. Tun da zero number ne, ba za ka sa zero a quotation haka ba, ka sa zero a quotation haka ba, ka yi kuskure, kwamfuta zai ɗauko sa ba number ba ne, zai ɗauka rubutu ne. So kar ka sa shi a quotation, ka sa kawai zero haka, comma. Yanzu sai kwamfuta ya ce a ƙasa, in kuka lura, ya ce wai value if false, in kuma ƙarya ne, me muke so ya faru? To idan ƙarya ne, muna so ka sake kawo wani if ne kuma, if, na sake kawo wani if statement, ka sake dubawa yanzu kuma. Kun lura da mene a nan? Condition ne a nan, B3 is less than 50. Idan B3 ya yi ƙasa da 50, in wannan maganan ya zama gaskiya, me nake so a yi? A maƙala zero a wajen, ga zero a nan. In ba haka ba kuma, sai na ce to ga wani if kuma, wani sabon if na kawo. Ma'ana idan nan ba ƙasa da 50 ba ne, me nake so kwamfuta ka yi? Ka zo ka shigo cikin wani sabon if ka sake bincike. Shi yasa na sake kawo if. Wannan shine nested if statement, sanya if statement a cikin wani if statement. So sai ce if B3 kuma is less than or equal to 100, idan ya yi ƙasa da ko daidai da 100, ma'ana daga kan 100 ya yi ƙasa, a ba su 5% discount. Shine idan nan wajen ya tabbata gaskiya ne, me nake so a yi? A sa musu 5 a wajen. In ba haka ba fa, a sa musu 10. Tunda in ba haka ba, to ya zama cewa a nan ya zama ba haka ba, bai yi ƙasa da 50 ba, a nan bai yi ƙasa da ko daidai da 100 ba, to ya zama cewa ya fi 100 kenan. So kawai in ba haka ba, wannan shine value if false. In ba gaskiya ba ne, menene? Kun ga ƙasa rubuta value if false. Me kake so in ba gaskiya ba? Ka sa 10, sai ka rufe bracket. Idan wannan bayanin da na yi baka gane ba, ka rubuta min a comment section baka gane ba. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan sake yin video in ƙara bayanin nested if statement ko kuma abin da kace baka gane din ba, in Allah ya yarda. So anan shikenan, sai ka rufe bracket. Bracket nawa muka buɗe? Mun buɗe bracket biyu, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan. Sai ka yi rufewa biyu, tunda sau biyu ka buɗe, sau biyu da ka rufe. Ka danna enter. Yanzu wannan an ce discount ɗinsa 10 ne. In ka yi sau biyu, gashi nan, wannan 10 ne saboda ya fi 120. Dama mun ce above 10, the 10 above 100 discount 10 ne. Kun gani? Less than or equal to 100 fa, ƙasa da ko daidai da 100, wannan 5 ne saboda ya yi ƙasa da 100, 75. Wannan ma haka. Wannan kuma 40, less than 50, 0 ne. So yanzu anan final price, idan aka cire maka wannan discount ɗin, rangwamen da aka maka, sauƙin da aka maka na wannan percentage ɗin, to ya da kai ka samu ainihin kuɗin? Wannan formula ne. Bari mu sa equal to, sai ka ce kuɗin a nan minus, sai ka ɗan buɗe bracket saboda akwai ɗan lissafi kaɗan. In ka ɗan buɗe bracket, sai ka ce still wannan kuɗin times percentage ɗin haka nan, sai ka rufe bracket, sai ka ce divide by 100, saboda in ba ku manta ba.
Percentage, in aka ce abu percentage ne, akwai 100 a jikinsa. So ainihin kuɗin shine wannan 120 ɗin, a cire 120 sau 10 divide by 100. Kana danna enter zai kawo maka. So ya zama cewa wannan kuɗinsa, maimakon ya biya 120, an masa rangwamen kaso 10 cikin 120, zai biya 108 ne. In kai da ka samu na kowa. Kun ga wannan mai zeron, kuɗin sa dai haka zai biya, 40 ɗin 40 ɗin zai biya. Wannan ma ya samu ragi. To zan ɗan yi bayani a taƙaice kafin na tsayar da bidiyon nan. Idan aka ce percentage, yanzu an ce 10% discount, an rage masa kaso 10 kuɗin. Abin da ake nufi shine ka raba 120 gida 100. Ka raba 120 gida 100. Ka kwashe kaso 10 a cikin wannan. In ka kasa 120 gida 100, sai ka cire kaso 10, abin da ya rage shi zai biya. To yanzu in ka raba wannan gida 100, zai baka 1.2 ne. 1.2, 1.2, 1.2. In ka cire 1.2 guda 10, ya zama cewa ka cire ₦12 kenan. So kun ga zai rage saura ₦108. To haka lissafin percentage yake. So yanda ake lissafa shi kenan, formula ne wannan. So mun sa formulan kuma. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku yi comment a comment section. Kuma idan karonka na farko da kai karo da bidiyon mu kenan, ka yi subscribing wa channel ɗinmu. Ko babu komai dai yau ka fahimci yadda ake analyzing na matsala a Indian supermarket. So mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.